Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwarata Gani Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku hanyoyin da ake bi domin a hana application na social media zuƙan mana data. So wannan bidiyo ne mai amfani sosai, kasancewar yanzu kun ga data ta yi tsada. So akwai buƙatar a kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin a ga yadda ake yi wa'annan application ɗin su daina shan data yadda ya kamata. Sannan wannan bidiyo kamar collection ne, recap na bidiyon da muka yi a baya gutsi-gutsi. Za mu yi amfani da application guda huɗu manya da muke amfani da su. Za mu duba Facebook, za mu duba WhatsApp, za mu duba Telegram, sannan za mu duba YouTube. So waɗannan su ne muka fi amfani da su a yawanci dai a sauran abubuwa. To bari mu ga yadda ake. Farko misali, in ka shiga Facebook, in muka shiga Facebook, abin da muka fi cirewa shine bidiyo ya ringa fara da kanshi, ya daina fara. Amma wannan bidiyon kun ga yana fara da kanshi. So bari mu je wani bidiyon. Wannan bidiyon, ok, wannan link ne. In dai ka je kan bidiyo zai ringa fara da kanshi. Ya za ka yi ka rage wannan, ka cire wannan? To za ka je za ka taɓa ɓangaren hotonka hannun dama sama, sai ka zo ƙasa, kun ga settings and privacy, sai ka taɓa, sai ka je settings, sai ka ɗan sauko ƙasa, kun ga media ko? Sai ku shiga media. So wajen data saver, video quality wajen sai ka sa shi a data saver, kai ya zama optimize. Bidiyon zai kasance ba zai ringa zuwa da ƙarfi ba da abin nan sosai, resolution mai yawa. So nan wajen autoplay kuma sai ka sa shi ne ba autoplay video, kai ya ringa fara da kanshi. So wannan abu bin muke yi a Facebook yawanci. So in kai wannan, yawanci a Facebook video ba zai ringa fara da kanshi ba, kuma sannan bidiyon da za su zo ba masu ƙarfi ba ne, ba masu ƙarfi ba ne ba wanda za su ringa zuƙan muku data. So wannan kenan. Sannan sai ɓangaren WhatsApp. Abinda muke a WhatsApp, za ka taɓa ɗigo uku hannun dama sama, ka je settings, ka ɗan sauko ƙasa wajen storage and data. Kun ga wajen media auto download ɗin nan, dukkansu muna kashe su. Kun ga da a kunne suke, za ka kakkashe su. Ya zama bidiyo ba zai ringa hoto da bidiyo da audio da document ba za su ringa downloading da kansu ba. Sai ka buɗe hoto ne zai zauna a cikin storage naka. Amma in baka yi haka ba, yawanci idan kana cikin group group sai dai ka ga hotuna sun cika ma gallery kuma data ka ta ƙare da wuri. So wannan yayin da kake amfani da data ne kai ya maka haka. Wannan yayin da kai connecting da wifi na wani kai ya maka haka. Wannan kuma wayan roaming. So nan kuma useless data for call, shi ma ka kunna shi, ya zama kira ba za a zuƙi data da kyau ba. So wannan ɓangaren WhatsApp kenan. Yawa sai ɓangaren Telegram kuma, za ka taɓa layi uku hannun hagu sama, sai ka zo settings. So sai ka sauko ƙasa, kun ga wajen data and storage nan ake taɓawa. So kun ga nan automatic media download ne when using mobile data, sai ka kashe shi shi ma. When connected to wifi ka kashe, when roaming ka kashe, kai ya ringa maka auto download. Sannan wannan save to gallery ne, private chat, group chat, channel, shi ma wannan zaka iya kunna shi, ba auto download ba ne. Misali idan kana so hotunan da suke channel su ringa zuwa gallery ka, zaka kunna shi. Wannan duk babu matsala. Wanda yake da amfani sosai shine wannan na sama, auto download kai ya maka. Sannan zaka in ka so zaka iya kunna wannan save to gallery ɗin na dukansu, wanda ba shine mai muhimmanci ba sosai. So abin da za mu yi na gaba shine za mu duba YouTube. So YouTube su ma suna da wannan bidiyo ya fara da kanshi ɗin. So yawanci muna kashe shi, kamar yanzu kun ga wannan ya fara yi da kanshi, ba ma so kuma ya fara da kanshi saboda za a ringa zuƙan ma data. Kun ga wannan shi ma ya fara da kanshi, shi ma bana so ya fara da kanshi saboda za a ringa zuƙan min data. So haka ya za ka shi, za ka taɓa nan ƙasa hannun dama wajen da aka sa U ɗin nan. So nan za ka taɓa can sama hannun dama, kun ga alamun setting, sai ka taɓa, sai ka je general. Kun ga play back in feed, sai ka shiga, sai ka sa shi off, ma'ana kai ya ringa maka da kanshi. To sai ka sauko ƙasa wajen restricted mode ɗin nan ma ana kunna shi.
Kai ya ringa sa maka bidiyoyin da suke, ya ɓoye maka bidiyoyin da suke da rashin kyau, kamar manyan bidiyoyi na ya zance, kamar bidiyoyin batsa da sauransu. So za ka kunna shi haka. Da suka ce "This helps hide potentially mature videos." Duk mature videos za su ɓuya daga cikin YouTube ɗin, saboda no filter is 100% accurate. Ba wannan ba 100% accurate ba ne, zai iya ba da wani, wasu bidiyon za su iya fita, amma dai zai rage sosai. This settings only applies to this app on this device. Okay, so za ka yi baya, sai ka sako ƙasa wajen video and audio preferences. Idan ka zo wajen nan, ga data saving, za ka shiga. So nan wajen sai ka kunna shi data saving mode. Kun gane? Ga abubuwan da yake yi maka: zai rage video quality, zai rage download quality, da duk wasu abubuwa zai rage. Sai kai baya. In ka sa shi nan wajen, to ba buƙatar ka sa video quality preferences, saboda video quality preferences a data saver yake. Kun gane ko? Duk bidiyon da za ka kalla ba zai zama da clear sosai ba, amma in kana son shi da clear, gaskiya sai ka san shi a higher quality. Ina fata kun gane. Wannan duka a ɓangaren data ne, mobile data. In a ɓangaren wifi ne kai connecting wani, shi ma dai muna sa shi high quality in muna so mu kalli bidiyo clear, saboda yawanci a YouTube ana so a kalli bidiyo clear, tunda harka ce ta ilimi sosai. Yawwa, to wannan shine. In kuma kana son shi ka sa shi a data saver, so za ka yi baya, za ka zo nan kai tsaye inda na shiga farko, za ka sa shi a data saver kai tsaye, za ka sa shi data saver. A taƙaice wannan shine da ake rage quality na abubuwa domin kada datan mu ta ringa zuƙewa. Sannan wannan data saving, kun ga duk na sa data saver, ai abun nan na farko, reduce video quality, a kashe yake. Me yasa? Saboda na je can na ƙara video quality, amma dai sauran abubuwa da download quality da smart download quality da sauran abubuwa da a kunne suke. So wannan shine, ya danganta da yadda zaka saita. Abu na gaba shine ita kanta wayar taka ana sa ta a, wato ana sa ta a kamar a yanda ba za ta ja ma data sosai ba. So yawanci idan ka janyo saman wayarka, in ka duba wayannan abubuwan, za ku ga akwai data saver. So ita ma ana sa ta a data saver. Kun ga nan na kunna data saver, za ga wata alama ta fito ta wannan abun a saman wayata can sama. So alamun cewa a data saver yake. In babu data saver a nan, za ka duba wayannan icons ɗin ka gani a ciki akwai wanda ba a fito da shi ba. Za ka taɓa wajen add ɗin nan, sai ka gani. In babu shi a cikin wajen masu plus plus ɗin nan, za ka gan shi, sai ka kunna shi. Ina fata kun gane. Idan kuma ka gan shi a na saman nan, to alamun yana ciki kenan. Kamar yanzu za ka iya cire shi. Misali yanzu kamar wannan calculator zan iya cirewa, kamar ita data saver in na taɓa zan cire. So wannan dai a taƙaice shine yanda muke hana data ta ringa ƙarewa da wuri akan wayan mu ta hanyar yin wayannan abubuwa. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, ina fata za ku yi sharing domin wasu su ma su amfana. Sai an jima.